Subhana subuhun Quddus Rabbul mala'iki war ruhi. Allahn da ya yi wani rai ɗaya tak ya kira shi ruhul arwahi. Ya zamo sufar da ta gagar ganewa ga masu gani sharhi. Maulal mawali, idan ka nufa yau ma ba zan rasa sako ba. Bawanka ne Hafiz Abdallah da bai fi ƙarfin kowa ba. Bai kai ba ma balle ya zamo koyayi kama da abin duba. Sannan yana da karambani na shiga ta inda ba zai sha ba. In ka tsaya masa ya Allahu, ba zai ji tsoron komai ba. Ƙofar shiga zatin kudura ita za a buɗe mun farji. Naga sanda kana ta gane ma'iyar kun ta zauna kan wadi. Harshe ya ambaci sirri koyayye cikin faɗi ba kaidi. Samadin cikin samadaniyar ka ka tallafa mini na tuba. A cikin faɗin bismillahir rahmani komai zai sauko. Daga ɗal'atil wujdaniya na riko abin da na ɗaɗɗauko. Allah rubuta mun ka karanta mun idan har na farko. Ka zamo gare ni majibanci ba dan na da masauki ba. Allah ka ban amsar na faɗa musu in na ji ta a kirjina. Arruhu min amrillahi ita za ka sa a tunanina. Mahadar da ke hadarai da jiki ka nufa na ji ta a bakina. Dan yau hijaban kun fa ya kuni ba za su yi mini kauri ba. Min amri rabbi zan buɗe daga fari ba da makulli ba. In na fahimci minallahi daga nan ba zan rasa komai ba. Waye ya zo daga Allah kai sai ba ta jallin buya ba. Nurin hayata ke magana ko hankali bai gano ba. Kuma za ta can kuma ku yi ta nan ulama ubance kai ba. Maganar ku ce ta daren kadari ita ce ba ta yi mini daɗi ba. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha na tuba. Wasu sai su ce Jibril, waɗansu su ce waninsa mu je duba. Arruhu wasu suka ce malakun ne mai sufa ta daban kaji. Mai kai dubu, baki dubu, harshe dubu, kowa ya ji. Shin shi daban yake ko kuwa dai a mala'iku yake in sun ji? Amsar nake nema afuwan har yanzu ban ɗau haske ba. Wani sai ya ce Jibrila a nan ma an rikirkita 'yan baya. Shi bai cikin tawagar malakai ne ko yana ciki ba Duk masu amsa su magana don kar su bar mu cikin kaya.
ƙarya.
Warruhu fiya tafsirin har yanzu bai cika cif ba. Dun kumbulan diki dun kumkum komai ya koma can baya. Dan yau garohi za mu tsaya matuƙar hijabin sun buya. Dun kumbulan diki dun kumkum komai ya koma can baya. Dan yau garohi za mu tsaya matuƙar hijabin sun buya. Shi dai yakan zamto maɗar bawa da Allah albaki. Shi bai da siffa bai da kama launin sa babu abin sauƙi. Yaya ake gane shi na ce daga nan gurin kowa yaki. Malam abin sai imani dan shi ba zai masa nauyi ba. Arruhu min amrillahi magana ake ta mafi sarki. Mai wanzuwa a cikin Allah Amsar a nan baya ɗaya ce, ba wanda bai tuna daidai ba. Sunansa ne aka sa a duhun rana ta ɗauki farin haske. Shi ma wata da ya ɗebi rabo sai gashi ya zama wankakke. Aka ɗau yini aka sa a dare, nan take sai na ga yanar ke. A cikin sifar ruhul a'ala ba wanda bai yi mazauni ba. Shi ruhu baya yin inuwa, baya kama da kamar kowa, baya jiki ɗaya ko siffa ta mutum bare ya zamo gawa. Shi baya rauni bai gajiya balle ya kosa dan tsayuwa. Duk rayuwarsa ta Allah ce, zancen ba zai zama sabo ba. Shi ruhu ya shiga siffofin Allah da sunaye daidai. A cikin tajallin zati yake tafiya, a nan na tsaya ni dai. Shi ne tagon wahadaniya, Allah ya bar mu da shi ku dai. Rai yayi wa jikinka yawa, zatin ka ne bai tsarki ba. Shi ruhu shi ke buɗe abin da a baya ya zama kullalle. Shi ne kaɗai gurbin zatin Allah, kuce masa ai lalle. In ka kira Rabbu da haƙu to shi hakika ne falle. Hahutu ba ta da tafsili balle shabihi na tuba. Sababin likulli mawjudin sanadi na kowane samun. Ainihin ayan kalkin lamai mai da komai su mai. Insana ainihin wujudi ne komai da kowa kamar kafin a san da akwai Allah sai ya gabata ina kurba. In babu ruhi ko kara ya ana ganin kamatacce kai. In ko da shi ko ka mutu kai ne rayatin da tsawo ya kai. Shi ruhu ko a ina da akwai shako ina yake sai ya kai. Matukar da Allah to da akwai shi ta yadda duk yake ba shi ba. Shiru in ya ga dama sai ya fito ka gan shi cikin bayi. Wannan tajallin uswati ne ka ji an kira shi abu koyi. In ko ya canza sufa da kama kai kama kanka ka haulayi. Alamar shuhudi kafin kudura hasken da bai zama haske ba. Mai tsarkakakken numfashi shi ne ya san yaran komai. Ya san wuta, ya san iska, ya san ruwa da ƙasa mai mai. Shi ne yake tasirifin sukuwarsa ce a cikin komai. Duk wanda bai da irin siffar rigar ba ta yi masa daidai ba. Wa zai karanta min nabiya ko ban yi bitar farko ba? In dai akwai manzan Allah wani rai ba zai zama sarki ba. Shi ne yake jagoranci ba sai a ɓoye da fili ba. Duk inda Allah ke mulki bai ɗauki gobe da nisa ba. Nurin salamu majibanci mai bayyana daga sufofi. Fatahul ina ya tiyar da ce shi ba ruwansa da kofofi. Mai rayuwa a cikin gaiba gaibar ta buya da shi kafi. Yau kauni duk taɗi mauce a gurin sanin safarin mai masu cewa za su faɗi in ja ya zo da farin haske. Sai dai shiru sai dum da kurum daga nan ƙwaƙwalwa ta wanke. Tsinke yake susar kunne in ba ba hannu ba tsinke. An ce da ni da akwai magana kuma ban ga kowa ya zo ba. Duk inda lissafi ya tike sai dai a koma can farko. In kai.
Ya cije sai ya tsaya dan kar a sake shiga narko. Ba a hawa tsanin kudura, kowa ya hau sai ya sauko. Birni ta yi a cikin Allah, ban san abin da na kwaso ba. Kowa ya san sirrul asrar bai san shi tare da kowa ba. Sai dai a san wani domin sanan ma ba zan faɗi komai ba. An kaki fa'un sababiya ba dan daɗa masa girma ba. Makaranta jigon labarin ƙarshen ba zai rufe farko ba. Shi ne kadai harshen zati ko an cirewa kama suna. Shi ne hakikar tauhidi in an mayar da dare rana. Shi ruhu san baya mutuwa, na san hakan a mazaunina. Samun sane Fathul akbar ba su je ta inda na dawo ba. In babu Ahmad ba shari'a balle hakika ta yi tara. Subhanahu wa ta'ala annabi ne su wanzu cikin gyara. In sun ga za su mayar da gungun masu shi to sun tsira. Dan gane ruhul kudisiya ba mu ba su ma ba su ba. Da zai matsa daga inda yake damun zagwanye kirma.
dan
Shi ginshiki ne komai ma a jiki ya jingina Wallahi da ba dan shi ba da babu motsin komai ma.
dan girma.
Alamar shuhudu buwaya ce ba san ta inda ya sauko ba. Ai dai yabo amma maganar a faɗe shi ta zama korarra. Kai ne yake wani cijewa ƙirji ya nauye Ka ji zuciya na cijewa tamkar ta tsage ba saura.
kara.
Na yarda zafin soyayya ba zai ji kan mai Wannan kamalar zatin shi ne ai muke yi wa fadanci.
rauni ba.
Ya ɗau tajallin kudisiya ya wanzu babu batun bacci. Shi ainihin haƙƙin ne kuduwa na tajalliya ta Shi ne urushil haƙa'iƙil akbar da bai shiga juna ba.
mafifici.
Wallahi ma zagal basaru ba ta zo a yaran kowa ba. Tarwai yake kallon zati bai lulluɓe masa komai ba. Wannan ma'aunin ilimi ne da na hankali ba aini ba. Dan nasa sai dai isani ba a ce mu tsallake shinge
ba.
Hahuci in za ta yi magana na su ba ta jin komai. Lahuti ce ke tafsirin daidai buƙata kan komai. Kutubul wujudi yana ta faɗin ruhul ma'arif ne komai. Guda kira za su fashe ba ce mu lulluɓe Dun kumbulan diki dun kumkum komai ya koma can baya.
komai ba.
Dan yau garoyi za mu tsaya matuƙar hijaban su. Ku rubuta kanku da hasken ku don wanzuwar ku cikin haske. Kuma yarda ni alƙalamin ku na zamo buwayayyen wake. Duk da guda ya fitar da dubu na buwa ya zati shukarki. Da dabar ruwan ka na sha kusa mu ko ban ji sanda na shawo ba. Ya wanda Allah ke wudu ba ta jikin kaya makwarar Ya mai kaɗaitaccen iko ya wanda kan ai sai Ya rayuwa bayan mutuwa yau ma ka ba mu ruwan sanyi.
matsayi. yayi.
Yan arzikin ismul a'azam ka kula mu ba dan Mimul mala'ikatin Rahman gana ka yau masu Tawagar ku ce mai albarka yan ambato duka mun kawo.
kai ba. dawo.
Sakon ziyarar soyayya 'Yan uwanmu na kai kawo a cikin dararen mauludi ba ma fita ba da kai ba. Allah ya bar ku da zatin samu ko ya bar mu da kai sarki. Ya kula da mu a cikin halarar komai mu ji shi cikin sauƙi. Baitin ya bar rera a mutu na jina faɗe shi ana shauki. A daɗe mu zafin soyayyar kishin ka ba a mafarki ba. Mahi a gyara ɗabi'un mu su zamo tajallin sufofi. In za mu saba kar ku bari ku ne kuke rufe ƙofofi. Da na tsarkake mu ciki da waje karni abokai karfofi. Ka kula da mu da abin da muke ba mu zo gurin ku da komai ba. Dafa inda ka yi wa Hassan da Hussein mu ma kai mana maulana. Daga an nufo muku zo ku tsaya don kwarjinin kamurabbina. Satin ku yayi musu gurnanin ruhin Aliyu badadina. Muna ku ne manzan Allah ba mu sabara ta ya rayu ba. Janabin cikin wala saufa da mu yuɗi ka rabbuka ta dawo. Inna fatahana ta yi maganar harshen ku har ta cire bawo. A kusar da tasirin zunubai ko da hijaban sun kawo. Yau ma muna neman afuwa a gurin ku ba don mun kai ba. Sirrin sanin ka a girman kukan zilmu da samuwan zance. A saka a kirjina a rufe a cikin abin so gatacce. In zan faɗa na faɗa daidai halarar muhaimin ta yarje. Allah ya yi ku ta yadda ka so bayan ku ban faɗi komai ba. Allah ya yi ku ta yadda ka so ba.